15. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma in ba a manta ba, muna cikin sura ta 54 a cikin Alkur'ani. A jerin Alkur'ani kuma sura ta 54 ita ce Suratul Kamari. In an tuna da kyau kuma mun karanta ayoyi 14, za mu tashi a aya ta 15. Kuma muna magana ne akan Annabi Nuhu alaihi salam, mutanensa sun ƙaryata kuma an samu matsala har Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su da ruwa, sama ruwa, ƙasa ruwa, shi kuma aka cece shi a cikin jirgin ruwan da ya ƙera. Kafin mu ci gaba, akwai matashiya biyu da zan yi. Ɗaya tuni ne zan muku, an yi min tambaya, na ba da ansa, na dawo na ce kai a yi haƙuri dai tukun. An tuna? To yau zan ba da ansar sosai insha Allahu. Na biyu, muhimmin darasin da za mu koya a tarihin Annabi Nuhu da mutanensa shine Allah ba zai yi maka aikinka ba. Duk gatanka a wajen Allah, Allah ba zai maka aikinka ba, sai dai ya baka ikon ka yi aikinka da kanka. Ban sani ba ko ka gane abin da nake faɗa. Allah yana da ikon yadda ya saukar da duwatsu, ya halicci duwatsu a ban ƙasa, yana da ikon ya halatta wa Annabi Nuhu jirgin ruwa. Ko bai da wannan ikon? Yana da wannan ikon ko? Amma ya saukarwa da Annabi Nuhu jirgin ruwa? Sai da Annabi Nuhu ya yi wahala ya ta sassaƙa jirgin ruwa na tsawon lokaci. Ba haka ba ne? To kai ya za ka ƙi yin aikinka ka zauna kana addu'a?
Sai an ce a gyara Najeriya, sai ku ce to ai abun sai addu'a. Addu'a ba ta yi in baka yi aikinka ba. Duk wanda ka gan shi a bakin rijiya amma ya zauna yana addu'ar cewa Allah ya ba shi ruwa, ya ƙi ya ɗau guga ya sa ya jawo ruwa, ce ya haukace. Ba maganar imaninsa jabu ake yi ba, maganar ya haukace ake yi. Sai a dawo da shi hanya, ya dawo mai hankali, domin Allah baya yi wa mutane aikinsu. Zai saukar muku da ruwa. Idan ya saukar da ruwan, in kun toshe hanyar ruwa, ambaliya za ta faru. Da wannan muke jajeta wa mutanen jihar Yobe na bala'in ambaliya da ya faru. To zan ba da ansar tambayar da aka mun, amma sai a ƙarshe, in na manta ku tuna mun. To Allah ya ce walaƙad taraknaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Ɗan ƙara mu ji.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ƙara.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
To a nan bayan Allah ya ce ya sanya Annabi Nuhu ya ƙera jirgin ruwa, an cece shi da shi da mabiyan shi a cikin jirgin ruwan, an halakar da mutanen da suka ƙiyarda da shi. To sai Allah ya ce walaƙad taraknaha ayatan, kuma haƙiƙa mun batta ta zan alama manuniya. Aya ba ko da yaushe ne take nufin maganar Allah da ke cikin Alƙur'ani ba. Wani lokaci aya tana nufin zance mai amfani wanda ya kai a tsaya a kansa, wato sentence. Shine ma'anan balligu anni walau aya. Ku taya ni isar da saƙo ko da da zance mai amfani ne. Wannan aya ba ta da ma'anar cewa wai duk wanda ya san aya ɗaya ta Alƙur'ani ya zama mai wa'azi. Ka san da ita ake amfani a samar da 'yan wa'azin iye-iye. To a nan ana nufin aya alama, alama da take nuna maka wani abu, wato manuniya. Allah ya bar wannan jirgi kar ya lalace har zuwa yau. Akwai maganganu da suke cewa an gano inda yake ma a ƙasar Turkiyya. Ala ayyati halin, tunda Allah ya ce ya bar shi ya zama alama, to ko ka gani ko baka gani ba ka gane. Allah ya baka labarin akwai jirgin ruwa da Annabi Nuhu ya sassaƙa wanda aka cece shi a ciki don ya zama manuniya da yake nuna maka ƙarshen azzalimai, don ya zama manuniya da yake nuna maka cewa Allah yana taimakon wanda ya tashi tsaye ya yi abin da ya dace. Daka idan kuna so Najeriya ta gyaru, wallahi sai kun yi abin da ya dace. Amma ku ƙyale maɓannata suna ta ɓanna a ƙasa, wai ku buɗe baki ku ce musu ɓannan nan ba ta da kyau ma wai ba za ku iya ba. Ha? Har kuka bari suka samu wakilai, 'yan ta'adda suna da wakilai a cikinku. Ai shine maganan da yake faruwa a Zamfara ko? Mutanen gari ne fa suka ji abin ya dame su, ya ishe su haka. 'Yan ta'adda sun ɗebi mutanensu sun kai jeji. Abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma 'yan ta'addan nan an san su. To da haka su ma sai suka yi garkuwa da matan 'yan ta'adda guda biyu. Yanzu maganar nan da nake maka, an sa baki, manya sun sa baki sun kwaci wa'annan 'yan ta'addan, matan 'yan ta'addan guda biyu.
To yanzu su waye masu gata kenan a ƙasar nan? Ɗan ta'adda ke da gata a ƙasar nan. Shi in an riƙe matarsa, to ba za ta yi wani tsawon lokaci ba, dole a sako ta. Ku kuma matanku za a ɗebe su a kai su daji, a ta musu fyaɗe, a ta kashe muku mazaje, a ta sa muku haraji, a ta cin mutuncinku, a ta cin zarafinku, kuma ba wanda ya isa yi magana. Na sha gaya muku na ce wallahi 'yan ta'addan nan suna da wakilai a cikin manyan mutane. Na sha faɗa. Kuma wayannan manyan mutane sun tsaya tsayin daka sai sun halaka ku, sai sun sha jininku, sai sun ci zarafinku. Suna zaune a cikinku, su ne ma a wani lokaci manyanku. Ta iya yiwuwa su ne sarakuna, ta iya yiwuwa su ne manyan malamai, ta iya yiwuwa su ne shugabannin masallatai, ta iya zama su ne a cikin gwamnati, ta iya zama su ke faɗa a ji. Shi yasa ta'addanci ba zai ƙare ba a arewa. Wallahi akwai manyan munafukai a cikinku. Yanzu wani yana ce to ya fara ba, ce ya fara ba, yau ma ya yi zafi. Kaji in an kashe mutane mun yi magana, mu ne muka yi zafi, amma masu kashewan ba su yi zafi ba saboda suna da gata. Don haka muna kira da babbar murya, kowa ya tashi ya yi aikin da yake gaban shi in kuna so ƙasar nan ta gyaru. Na farko tukun, gwamnati ta tashi ta yi aikin gabanta, ta gane cewa tsaro shine babban aikin gwamnati. Tsaro shine babban aikin gwamnati, tsare ran bayin Allah shine babban aikin gwamnati. Ku gaya wa shugaban ƙasa, na san ya san wannan, to ya daɗa sani, in ya manta ya tuna. Sannan ku gaya wa sababbin ministocin tsaro da aka naɗa da manya-manyan shugabannin sojoji da na 'yan sanda, lallai ne su yi duk abin da za su iya yi a daina kashe mutane a Najeriya. Abin fa ya kawo har cikin Abuja. Haka ne ko ba haka ba? Ban ji ba. Haka ne ko? To mu yi shiru sai abin ya kai fadar shugaban ƙasa, sai an fara garkuwa, an shiga fadar shugaban ƙasa, an yi garkuwa da mutanen da suke aiki a cikin fadar shugaban ƙasa, sannan mu fara magana. Dole ne mu yi magana cewa a gyara ƙasar nan, kuma muna fata a gyara. Sannan kuma ku gaya wa manyan masu magana a cikinku, sawa'un malamai ne ko masu rubutu ko 'yan abin nan ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, su fito su ta magana cewa kashe mutane bala'i ne a cikin ƙasa, garkuwa da ɗan adam musiba ne a cikin ƙasa. Sannan kuma a tone jijiyar abin. Jijiyar abin ita ce rashin aikin yi da tsadar rayuwa da mummunan talauci da ake ƙara haɓaka shi yanzu a ƙasar nan. Ɗazu wani bawan Allah yake min lissafin cewa, malam, ka kwayi lissafin kuɗin nan biliyan 5 inda za a raba wa magidanta, magidanta miliyan 1, 5,000 5,000, nawa kenan? 5,000 so miliyan 1 nawa kenan? Ban ji ba. Biliyan 5 ko? To ka ji fa, 5,000. Ba shi yasa aka zo ana karya taliya leda ɗaya a raba wa mutum biyar ba? Ai tun da aka fitar da kuɗin na aka ce za a sai abinci, na ce an daɓa. Abin da ya kamata a yi shine kuɗin nan a yi ƙoƙari a yi odan abinci da shi, a shigo da abinci ƙasar, sai farashin abinci ya karye. To sai a yi planning na damunar gaba, ya za a yi a samu noma, a fara da karye 'yan ta'adda su daina hana mutane noma. Idan aka magance 'yan ta'adda suka daina hana mutane noma, To kuma a subsidin da aka cire a cikin man fetur, a sa shi a cikin takin zamani, talaka ya dinga, manomi talaka ya dinga ganin taki kaman kyauta. Za a encouraging din noma, ba kuma taki kaɗai ba, da sauran machineries na noma. A samo kayayyakin noma irin na zamani. Ga China nan yanzu an daina huda da wai sai da tractor. Mashin za ka hau kamar yadda kake hawa mashin ka yi huda. Akwai na hannu, akwai wanda za ka hau. Mutum ɗaya in ka ga noman da zai yi a China sai ka sha mamaki. To mu yanzu ba kawai maganan ma a kawo maka garma ake ba, maganar da kuɗinka ka je ka sai taki, gonar da kakanka ya bar maka ka gada, ka je ka sunkuya ka noma ta, wai ya gagara a ƙasar nan. Wai wani ɗan ta'adda sai ya tare ya ce ba za ka je ba sai ka biya shi haraji. Gwamnati na saka haraji, 'yan ta'adda na saka haraji. Kuma abin baƙin ciki shine da ka yi magana wai kai ne mai laifi. Don me za ka yi magana akan ana kashe mutane? Ina ruwanka? Ai wannan siyasa ce. Ya malami zai dinga sa baki a siyasa? Kaji idan an ce in malami ya fito ya ce a zaɓe su, ba siyasa ba ce, bai yi laifi ba, bai sa baki a siyasa ba. Amma idan malami ya fito ya ce ku tashi ku hana kashe mutane, ce a ya zai shiga siyasa, ina ruwan shi? Kaji ba ruwana da ake kashe mutane, in bari sai an kashe ni sannan in yi magana? Allah ya sauke. Saboda haka darasin da muka koya daga karatun Annabi Nuhu, Allah ya bar mana aya, waqad taraknaha ayatan fahal min muddakir. To shin akwai wanda yake so ya wa'azantu daga wannan? Sai kuma ya ce
فكيف كان عذابي ونذر؟
Sai me?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Fa kaifa kana azabi wa nuzur. To ka tambaya yaya azaba ta take kuma yaya gargaɗi na yake. Nuzur, idan an karanta da ɗauri an ce nuzuru, to masdar ne, gargaɗi kenan. Idan an karanta da rufu'a an ce nuzuru, ha? To wannan kuma jam'i ne na nazirun, mai gargaɗi. Ma'ana yaya masu gargaɗi na suke. Duk dai ma'anar ɗaya ce, sai dai a ƙwarewa ta larabci ce ake samun bambanci. Mun saukar da Alƙur'ani domin a gargara abin nan, mun sauƙaƙe Alƙur'ani don a samu sauƙin wa'azi da shi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Yaya akwai mai wa'azantuwa da shi? Wato muddakir asalinsa mudzakir ne, mutzakir, wato da ta'un. To amma sai aka mayar da ita ma ta koma zali, ta koma dali, sai aka haɗe ta ya zama dali gaba ɗaya, muddakir. Bi ma'ana wanda zai wa'azantu ko kuma wanda zai amfana da Alkur'ani. An sauƙaƙe shi, to akwai mai sanya amfana, ya karanta ya amfana. ‘Yan uwa, Allah ya ba mu Alkur'ani domin mu yi aiki da shi ya gyara rayuwarmu ne. Duk al'ummar da kaga tana ɗauke da Alkur'ani amma kuma ta zama abin misali na ni'yasu, tana rayuwar kaico, tana rayuwar ni'yasu, to ba ta yin aiki da Alƙur'anin ne. Ku dawo ku duba ku gani wace irin ɓanna ce ba ma yi Har ma a jikin Alƙur'ani. A karanta Alƙur'ani domin a shiga cikin gidan gwamnati a ɗebo kayan al'umma. A karanta Alƙur'ani a yi tsafi da shi. A karanta Alƙur'ani a juya ma'anarsa a zalunci al'umma. A karanta Alƙur'ani a halatta haramun. A karanta Alƙur'ani a fahimci abin da ya hana kuma a je a aikata da gangan kai tsaye. Wace irin tsiya ce ba a yi? Ya za mu ga yadda muke so? To daga cikin gyaran da al'umma za ta yi akwai mu dawo mu gyara halayenmu, mu daina maganan tsarki na ƙarya, mu dawo mu tsarkake zukatanmu da ayyukanmu. Wannan shine mun wa'azantu da Alƙur'ani. Walaƙad yassarna alƙur'ana lidhikri fahal min muddakir. Sai ya ce me?
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Kazzabat adun, adawa fa sun ƙaryata. Adawa su ne mutanen annabi Hudu, ko? Akwai inda ma ya faɗa ya ce kazzabat adun ƙaumu hudin, ko? An gane? To adawa sun ƙaryata, amma sai ba a ce kamar yadda aka faɗi na mutanen annabi Nuhu aka ce kazzabat qaumu nuhin ba, sai aka ce kazzabat adun. Me yasa? In ka samu al-lubab fi tafsirul Qur'an zaka samu shi al-Abidi yana cewa, Ibn Abidi yana cewa, wato abin da ya sa su wa'annan adawa suna da suna da ya game su, da haka ba sai an jingina su a jikin annabinsu za su zama an gane su ba. Amma shi su mutanen annabi Nuhu ba su da suna tsayayye nasu. Ala ayyati halin dai adawa ma sun ƙaryata. Kazzabat adun, adawa sun ƙaryata. Alƙur'ani ba littafin tatsuniya ba ne, ba labari, ba shafa labari shuni ne da yake baka labari don ka yi dariya ko don tasliya, ka ɗebe abin nan haushi, ka ɗan huta da labarin, ko ka samu ka yi bacci ko kuma wani abu ba. A'a, labari ne na karantarwa, ana so a nuna maka ga abin da ya faru da wasu mutane domin ana so ka kiyaye kada ka zama irinsu. Kazzabat adun, adawa sun ƙaryata, amma labarin da end ɗin, ai ka san ko movie kake kallo yanzu, da end anan ake gane me ya faru, ko an gane? To su the end, ƙarshen bai musu kyau ba. Kazzabat adun, wato adawa sun ƙaryata. Fa kaifa kana azabi wa nuzur, sai aka ce to yaya azaba ta ta kasance da suka ƙaryata ɗin, kuma yaya gargaɗi na ya kasance? An gane? Wato wa nuzur, kaga ai haka aka rubuta ko? To ai malamai sun ce wa nuzuri ne da masu gargaɗi na, ko kuma da gargaɗi na, masu gargaɗi na da na aiko, yaya labarin ƙaryata su yake, ko kuma gargaɗin da na aiko da shi suka ƙaryata, yaya labarin da end ɗin yake, yaya ƙarshen fim ɗin ya kasance. Ka gane? Shine fa kaifa kana azabi wa nuzur. To An tambaye ka, an san baka da ansa. Dama ba so ake ka ba da ansa ba, wanda ya tambaye kan ya fi ka sani, Allah ya fi ka sanin ƙarshen al'amarin. Haka ne ko ba haka ba? To ashe ya yi tambaya ne don ya jawo hankalinka, ka sake nutsuwa, ka sake kallon, ka sake suranta yaya ƙarshen zai kasance. To sai ya gaya maka, sai ya ce me?
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Inna arsalna alaihim rihan, haƙiƙa mun aika musu da iska. Ha? Ka lura a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya a wannan duniyar, babu abin da ya kai iska amfani ga ɗan adam. Ina so in samu wanda zai ce bai yadda da ni ba a ilmance, a kimiyyance ko a ƙur'anance, ya ce bai yadda da wannan magana ba. Ina neman mutum ɗaya da Allah. Za a samu wanda zai ce akwai abin da ya fi iska amfani a rayuwar ɗan adam? Babu. In baka gane abin da nake faɗa ba, yi haka da hannunka haka, ka tare. Zan baka ₦100,000 ka yi minti 10 a haka. Akwai mai iyawa? Na? Eh? Za ka ce ruwa? Na baka gari, ce ruwa don Allah. Ce mun ruwa ya fi iska amfani, ni kuma sai in ce mu koma cikin kimiyya mu tambaya menene ruwa. Sai ka ce mun me? Menene? H2 H2O. Menene H? Hydrogen da me? Oxygen guda biyu. Oxygen menene? Iska ce. Hydrogen ɗin ma kan shi. Ina fata ana fahimta. Ba abin da ya kai iska amfani a rayuwar ɗan adam, babu shi. Ka gane wannan tukun kafin mu yi gaba? To sai kuma ka dawo ka dubi Alkur'ani, yana da siga biyu in ya ce iska, in zai yi maganar iska siga biyu yake da ita. Wa huwa alladhi yursilu me?
قل هو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
Kaji ɗaya, wa arsalna riyaha.
وأرسلنا الرياح لواقح.
Kaji biyu, dukansu da me? Jam'i, plural na iska shine riyah. To duk inda ka ji Alkur'ani ya kawo iska da jam'i, to albarka ce. Ka gane? Wa huwa alladhi yursilu riyah, sai ya ce me? Nushran baina yaday rahmati. Albishir ne gaba da zuwan, game da zuwan rahamar Allah. Ruwan sama zai zo kenan, sai a aiko muku iska da yawa. Ka fahimta da kyau? Amma in ka ga ya kawo singular, ya ce
ريح فيها عذاب أليم.
To ko dai ka ji ya ce rihun fiha azabun alim, ko kuma ya ce rihan sarsaran atiya. Ka gane? Ta azaba ita ce guda ɗaya. Ka fahimta? To ka dubi ikon Allah. Abin da ya fi komai taushi da amfani ga ɗan adam. Iska tana da taushin da ba ka iya maganinta, ba ka iya tare ta. Ko kana iyawa? Ha? Ba ka sanin yadda ta shigo, sa hannunka ka tare ka gani. Komai kankantan kafa ta samu za ta iya shigowa ta wajen.
Kaman haske ne, an gane? To amma da ita Allah ya yi azaba. Karka ce haba, wannan ai labari ne na Alkur'ani. In ma ka ga dama ka ce asatirul awwalin, wani ya riga ka faɗa. In ka kafirce ka ce asatirul awwalin, wani ya riga ka faɗa. Tatsuniyoyin mutanen da, ya za a halakar da mutane da iska? Sai mu ce je ka tambayi China a yau, iska ta shiga wacce ta taso daga America ko ta yi ɓanna, ko ba a wannan duniyar ba ne ne? Ban ji ba. A wannan duniyar ya faru ko bai faru ba? Ko yau ashe Allah yana iya halaka ku da iska. Da haka ku kiyaye Allah, shi yana iya halaka ka da komai. Kun ga dai ruwa abu ne mai amfani ga ɗan adam, gashi an halaka mutanen Annabi Nuhu da shi. Ga mutanen Adawa, Allah ya halaka su da iska. Saboda haka babu abin da Allah ba zai iya halaka ka da shi ba. In ka rena mu muna ce maka ka ji tsoron Allah, to ka yi haƙuri, ka gane mu baƙinka muke yi ba, ba rena ka muka yi ba, ƙaunar ka muke yi. Shi yasa muke cewa ka je lahira lami lafiya ka sadu da Allah. Kuma ba wani abu da muke nema a wajenka, ba abin da Allah bai mana ba, Allah ya rufa mana asiri. Kai dai ka ji tsoron Allah, ka gyara tsakaninka da Allah. Don haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce Allah ya aika musu alaihim rihan sarsaran, iska mai tsananin sanyi kuma tana kaɗawa da sauti tana wuuu. Ko baka taɓa jin iska ta yi wannan ba? Ƙarfin ta yasa har tana samar da sauti. Haka aka aika musu da ita fi yaumi nahsin. A wani waje fa ba ɗaya ya kawo ba, bai ce fi yaumi ba, fi ayyamin nahisatin, haka ya faɗa a wani waje. An gane? A kwanaki waɗanda suke masu tsanani, masu tsanani, mustamir, waɗanda suke shin daga marra ko daga murra? Kalmomin biyu ne a Larabci. Idan daga murra aka ɗauko to fi, wato a kwanaki masu ɗaci kenan. In daga marra aka ɗauko, a kwanaki waɗanda suke ci gaba ba tsayawa, istimrar. An gane? To Allah ya aiko musu da iska a kwanaki waɗanda suke a bibiye ba tsayawa kuma masu ɗaci.
سخر عليهم سبع ليال.
Saba'a layalin kenan, wa samaniyata ayyaman, yini 3. An gane? Yini 8, kwanaki 7, kwana 7, yini 8. Duk kwana 7 yini nawa ne? Na ji kun yi shiru. Ko baka san wannan lissafin ba ne ma? Yau ba Asabar ba? To rana ita yau kwana nawa ne? Yini nawa ne? Ka gani? To haka abin yake. To sai malamai suka ce yaumi nahshin ɗin nan ran Laraba ne, kuma Larabar ƙarshen wata. Shi ita ce Bahaushe yake kira me? Larabgana. Wannan ya san Hausa. Lokacin muna karatun allo ba a yin me a wannan ranar? Ba a wanke allo, ba a wanki a ranar, ba a shanya a ranar. Ka gane? To amma wannan kurafat ne ai. Ka san yana ɗaya daga cikin abin da Genghis Khan, wane ne Genghis Khan ma? Founder ɗin Mughal dai, ba commander ba ne, shi ya wuce commander, shi ne founder ɗin Mughal, wayanda suka dinga ɓanna a duniya. Sun yaƙi kusan rabin duniya suka yaƙa. Asiya gaba ɗayanta Da kusan gaba ɗayan Middle East sun yaƙa. Amma wanda ya yi founding ɗin Mughal Empire ɗin, ko A bai iya ba, ko A bai iya ba, bai iya karatu ba. Amma sai da ya samar da mutanensa gaba ɗaya, su ma ba su iya karatu da rubutu ba, amma sai da ya samar musu rubutu nasu na kansu da ya saba da na Chinese. To daga cikin kanun ɗin shi da ya tsara akwai cewa duk wanda ya yi wanki a rafi a kashe shi, domin ya saba wa, ya ɓata wa sama rai. To wata rana akwai irin philosophers ɗin China ɗin nan da yake shi Allah ya jarabce shi da son masu ilimi, yana son ya in aka je gari sai ya ce kara kashe mu, duk wanda yake malami kara kashe shi, a kawo masa shi, in ya yarda su tafi tare ya dinga ba shi shawara. To shine ya taho da wannan, sai ya ji ana cewa za a kashe wani ya yi shanya, ya yi wanki a rafi kuma ya shanya kayan a wajen, saboda haka sama ta yi fushi. Sai ya ce masa, ba kai, wannan ai tatsuniya ce, in banda Mogol su wane ne ba sa wanki in ba jama'anka da ka sa musu wannan dokar ba? Sauran al'ummomin duniya duka suna yin wanki a rafi kuma su shanya kayansu a wajen. Yaya sama ba ta fushi a can sai a wajen ku? Sai ya ce, eh, maganar ka gaskiya ce. To sai ya soke wannan dokar. An gane? So abin da ya sa na kawo muku wannan saboda ku gane cewa ba a wanki ranar Larab gana ba da wani dalili a cikin nassoshin shari'a. Wasu ne suka yi laifi aka halakar da su ranar Larab gana, in ma ya tabbata ranar Larab gana din ne. Allah dai ya ce ya halakar da su a wata rana mai tsanani. To amma bai ayyana Talata ce ko Laraba ko Asabar ko Juma'a ko Lahadi ba. Amma ya tabbata cikin malaman tafsiri akwai wanda ya ambaci Laraba, kuma akwai wanda ya ambaci Larabar ƙarshen wata, amma babu nassi na hadisi akan haka a sani na. To Allah ya sa mun dace. To sai ce
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Tanzi'un nasa, tana tumɓuke mutane. Mecece mai tumɓuke mutanen? Iskar da aka aiko. Ga sanyi, ga shi tana tana da sauti, sannan kuma mutanen tana ɗaga mutum sama. Na kai ku can China da America wajen iska, ya kamata da na kai ku cikin Ka'aba ma tukun. Ai a satin da ya gabata a Ka'aba ma an yi wata irin iska tana tafiya, tana kai mutum yadda mutum yana gudu kamar mota, amma iska ce take tura shi. Kwanan nan aka yi a Ka'aba. Ha? Ka san da ba a yi a Ka'aba ba sai mu ce na Amerika da na China azaba ce. Ai ba gashi nan ba, Allah ya kama su. Tsakani da Allah haka ne ko ba kawa? Inda ba a yi aka, to yanzu na Ka'aba shi kuma menene? Na'am. Eh, ai na wutan an kusan kashewa ko? Waccan wutar da ta faru. An yi wuta kwanaki, ba gobarar daji ba? Wanda aka yi a Spain ne ko? A ina ne? A America ne? Na Georgia? Eh, a wace jiha? Los Angeles ko? Eh, haka. To, ala ayyati halin, idan ka ga irin wannan azabar, to Tana iya zama azaba ga al'umma, tana iya zama jarabawa. Idan ba ku yi laifi ba, Allah yana iya kawo muku annoba ta zama muku jarabawa, ta zama muku gwadawa a ga yaya imanin naku zai tabbata. Idan kun yi laifi, ya zama azaba a kan laifinku. Daka kada ka ga an saukarwa da mutane wani abu, ka yi saurin cewa nasu azaba ne. Kai dai ka ce Allah ya kare mu, Allah kar ya jarabce mu da irin wannan. Kuma kada ka yi munna akan wani bala'i ya saukar wa mutane. Ina fata ana fahimta. Allah ya sa mun dace. Saboda haka sai ya ce, wato, tanzi'un nasa ka annahum a ajazu naklin, tana tumɓuke mutane tamkar kututturan dabino. Haka ake fassara mana, haka malamanmu suka fassara mana, Allah ya saka musu da alheri. To amma nan sai mun sake maka bayani don ka gane abin da ake nufi a nan shine tana tumɓuke mutane, ta ɗaga su sama, hadda takalmansu, hadda komai da ke jikinsu ta ɗage su, hadda ma shimfiɗar da suke kai, hadda ma ɗakin da suke ciki a ɗage su gaba ɗaya. Domin ana kamanta su ne da bishiyar da aka, dabinon da aka tumɓuko shi daga jijiyar shi, ba a bar jijiyar a ƙasa ba. Ko baka taɓa ganin an ciro bishiya har da jijiyoyinta ba, gaba ɗaya cancak? To haka take ɗaga mutane cancak. Malaman tafsiri suka ce da suka ga iskar ta taho, suka ji tana damunsu, sai suka dinga shiga cikin kogo. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa iskar umarni ta dinga tumɓuke su da su da kogon, a ɗage su, a yi sama da su, sai a sake. Tanzi'un nasa ka annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, wato wanda aka kayar da shi, aka tumɓuke shi, aka yadda shi. Sai kuma ya ce me?
فكيف كان عذابي ونذر.
Fa kaifa kana azabi, to yaya azabata take, wa nuzur, da kuma gargaɗi na. Karka ɗauka maimaitawa aka yi. A can da aka tambaye ka na farko, baka san me aka musu ba ne aka tambaye ka don ka suranta. To yanzu kuma an gaya maka abin da aka musu, sai aka ce to yanzu yi hukunci. Ka gane? Yanzu ka yi hukunci, yaya azabar Allah take. Bi ma'ana ba waccan wacce aka musu ake tambayan ka a kai ba, ana tambayan idan da Allah zai aiko la Allah da azabarsa garinku, cikinku, yaya za ta kasance? Ku kiyaye Allah fa. Yanzu kaɗan Allah ya mana, gashi nan muna ta kuka. Ya sanya mana tsada wacce a shekaru mai yawa ba a taɓa yin tsadar abinci irin wannan ba. Ya sanya mana azaba ta cewa 'ya'yanmu suna kashe mu, suna garkuwa da mu, manyanmu suna taya su. Kaga bala'i kenan. In na ce manya, ina nufin wasu daga cikin manyan ƙasan nan. Kuma I don't owe anybody whosoever apology. Wasu daga cikin manyan ƙasan nan suna da hannu akan ta'addancin da ake yi a arewa, sai dai ban san su ba ne. Shaida ta ga ta nan, ba talaka ne je kwaci matan da aka yi garkuwa da su na 'yan ta'adda ba. Idan matan da 'yan ta'adda za su zauna a hannun mutanen gari akan wato jingina cewa sai an sako nasu mutanen su saki waɗannan mata, in matan nan ba za su wuce awa 44 a hannun mutanen gari ba, to don me 'yan ta'adda za su riƙe ɗan Najeriya shekara da shekaru ya a kasa kwato shi? Me yasa?
Waɗanda suka sa baki suka ce a sake matan 'yan ta'adda, yaya aka yi suka kasa sa baki a kwato 'ya'yanmu da suke jeji? Har yanzu akwai ragowar 'ya'yan Chibok ba ga mu fito da su ba. Har yanzu Leah Sharibu tana nan a hannun 'yan ta'adda. Har yanzu akwai ragowar mutanen Niger, mutanen Kebbi a hannun 'yan ta'adda, akwai mutanen Katsina a hannun 'yan ta'adda, akwai mutanen Sokoto a hannun 'yan ta'adda. Menene zai ba wa 'yan ta'adda gata a ƙasar nan ya hana 'yan Najeriya gata? Me wannan? Domin ta'addancin nan azaba ne, bima kasabat aidikum, azaba ce saboda abin da kuka aikata da hannayenku. Ya kamata inda za a muku bala'i a karewa a ɗebo wasu daga wata duniya su zo su muku azaba, amma a ce 'yan jihar Zamfara suke garkuwa da mutanen Zamfara, 'yan arewa suke garkuwa da mutanen 'yan arewa, 'yan jihar Katsina suke garkuwa da mutanen jihar Katsina, 'yan jihar Niger suke garkuwa da mutanen Niger, 'yan jihar Kaduna suke garkuwa da mutanen jihar Kaduna. Wannan wani irin bala'i ne? Don me ba zai zama wasu ne daga wata duniya suka zo ba? Ko da yake da aka fara ta'addancin kun ɗauka za ku iya canja reality da baki yana ai 'yan wata ƙasa ne, a'a 'yan Libya ne, a'a 'yan ina ne, a'a 'yan Isra'ila ne, a'a Yahudawa ne. Kasan mu komai wai Yahudawa ne. Mutum ya ɗirka wa matarsa ciki, ya haifi mutumin banza bai masa tarbiya ba, kuma idan ya zo ya yi ɓanna zai ce sharrin Yahudu. Kai ne Yahudin kenan, tunda kai ka haife shi, kai ne Yahudin kenan. Allah ya sa mu dace. Dole sai mun gaya wa kanmu gaskiya a ƙasar nan sannan za mu iya gyaruwa. Maganan mu tsaya muna wani tsarkin ƙarya ya wuce, magana ce ta mu gyara. Allah ya sa mu gyara. Na'am.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Kuma hakika mun saukar da Alƙur'ani don ambato. Yanzu Allah ya maimaita, ba a daɗe da faɗa bai ƙara faɗa. To ya kamata ka gane maimaita karatu ba laifi ba ne a wajen malami. Malami ya yi karatu satin da ya wuce, wannan satin ma ku dawo ya sake maimaita muku, ya ce Allah wannan malamin maimaitawa yake yi. To ai baka gane ba ne shi yasa ake maimaitawa. Allah ma yana maimaitawa saboda mahimmancin abin. Akwai yanzu karatun da ya kamata a ce ana ta maimaitawa a arewa. Ha? Duk karatun da zai magana akan zaman lafiya ya kamata a maimaita shi a arewa, har sai mun kawar da 'yan ta'adda da na cikin jeji da na cikin gari. Ai wannan abin da ya faru a Zamfara ya nuna maka 'yan ta'adda suna da wakilai a cikin gari, kuma ba ƙananan mutane ba. Sannan kuma akwai ƙananan 'yan ta'adda, wannan sun fi yawa a masallatai, a wuraren wa'azi da karatu, kama daga masu wa'azin da masu rufa musu baya, masu musu kabbara.
Sai an kusa sa lasin yanzu.
An kusa?
Maganar gwamnati an ba gwamnati shawara za a fara ba da lasin na masu wa'azi.
Ya kamata, ya kamata, ya kamata a tantance, amma kar a sa siyasa a ciki. A nemo waɗanda za su karantar da zaman lafiya. Ƙasar nan fitinar ta ishe mu haka. Ana ƙoƙarin taron 'yan ta'adda, wani kuma ya zauna yana daɗa training ɗin wasu 'yan ta'addan, yana koya musu ƙiyayya da gaba da ƙin wasu mutane. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi? To, kasan da an fara sai su ce lokaci yayi. To mu kuma ba za mu gaji ba, gobe ma rana ce, liman a mana addu'a. To sai maganan tambayar Annabi Nuhu. Gaskiya Annabi Nuhu ba Balarabe ba ne.
Dalili shine Larabci Semitic ne. If you are connected, ka yi searching Semitic languages, za ka ga Larabci na cikin Semitic languages, kuma yarurruka ne waɗanda asalinsu daga ɗan Annabi Nuhu Sam, ko jikan Annabi Nuhu Sam, shine ya samar da wayannan yarurruka. Ban sani ko ka gane abin da ake faɗa ba. Da ka kafin Annabi Nuhu ba Larabci, saboda haka Annabi Nuhu ba Balarabe ba ne. Saura kuma ka tambaye ni yaren shi, sai in ce ban sani ba. Allah ya sa mu dace. Na? Na? Sodom da Gomoros sunan gari ne a Sodom inda Annabi Lutu ya rayu. Gomoros maƙotansu ne. Mutane ne waɗanda suka zaɓi su dinga kwanciya namiji da namiji maimakon namiji da mace. Su ne Allah ya aiko Annabi Lutu wajensu. Amma Alƙur'ani bai faɗi sunan garin ba. Sai dai malaman tafsiri suka ce Sodom ne. Shi yasa ma ake jingina wannan ɗabi'ar da sunansu, ake cewa Sodomi. Ina fata ana fahimta. Amma in ka duba cikin Bible za ka samu an faɗi sunan garin. Allah ya samu dace. Liman, a mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي